1974 ita ce shekarar da Janar Gowon ya ɗage ranar miƙa mulki ga farar hula. A shekarar ne kuma gwamnatin soji ta yi ƙarin albashi na Udoji. Haka kuma a shekarar ne aka yanke wa Ligidi ɓarawon yara hukuncin kisa. Domin samun shirin da zarar mun ɗora shi a intanet, ku danna subscribe. Sannan kuma mu haɗu a comment section domin jin abubuwan da suka fi ɗaukar hankalinku a shekarar. Idan kuma kun san wasu da za su amfana da wannan shirin, sai ku yi musu share. Kamar yadda kuka sani, duk wani labari da muke kawo muku a cikin shirin nan, muna tsakuro shi ne daga littattafai da rahotanni da maƙalu da masana suka wallafa. Ku duba sashen madogara da ke ƙarshen bidiyon nan ko kuma rubutun da ke ƙasan bidiyon a YouTube domin samun cikakkun bayanan kundayen da muka nazarta. Madalla, to ku karkaɗa kunnuwanku, ku sha labari. Barkanmu da shigowa shekarar 1974. A ranar 8 ga Janairu 1974, 'yan sanda suka hana tattakin da ɗan gwagwarmaya Mr. Tai Solarin ya shirya daga Ibadan zuwa fadar shugaban mulkin soji da ke Dodan Barracks. Mr. Solarin ya shirya tattakin na tsawon mil 88 ne daga ranar 12 zuwa 15 ga Janairu domin neman gwamnati ta saki sojoji 21 da aka kama sakamakon juyin mulkin Janairun 1966. A cewarsa, tsararrun sojojin 'yan kishin ƙasa ne da suka ceto ta daga mulkin danniya na farar hula. Mr. Solarin ya ce juyin mulkin da suka yi ya ceci ransa kai tsaye saboda gwamnatin farar hula ta yi shirin hallaka shi tare da wasu 'yan gwagwarmaya a ranar 16 ga Janairun 1966. Sai dai babban sifetan 'yan sanda ya ce har yanzu ba a janye dokar ta ɓacin da aka kafa lokacin yaƙin Biafra ba, don haka babu damar zanga-zanga ba tare da izini ba. Daga batun zanga-zangar neman sakin soji sai ta tunawa da ɗalibin da aka kashe. A ranar 1 ga Fabrairu 1974, rikici ya ɓarke tsakanin 'yan sanda da ɗaliban jami'ar Ibadan lokacin zanga-zangar tunawa da kisan kai da aka yi wa Kunle Adepeju a shekarar 1971. A cikin shirinmu na 1971 dai mun kawo muku yadda 'yan sanda suka kashe ɗalibin jami'ar Ibadan lokacin da suke zanga-zanga kan rashin ingancin abincin da ake basu. Tun daga nan ɗaliban suka sunnanta wa kansu duk shekara sai sun yi bikin tunawa da mutuwarsa. A wannan karan rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta amince ƙungiyar ɗalibai NUNS ta gudanar da bikin bisa sharuɗa guda uku. Na farko, babu harba bindiga 21. Na biyu, babu sauko da tuta zuwa rabin ƙarfe. Na uku kuma, ba za a yi jerin gwano da ƙafa zuwa kabarin marigayin ba, sai dai a motoci. Amma bayan da aka gama addu'a a coci, sai ɗaliban suka fara tattaki zuwa makabartar da aka binne shi. Lokacin da ɗaliban suka isa yankin Dube, sai 'yan sanda suka yi yunƙurin tarwatsa su. Daga nan arangama ta ɓarke tsakaninsu har 'yan sanda suka jikkata ɗalibai da dama. Ana cikin haka ne wasu daga cikin ɗaliban suka tafi wani rukunin gidajen 'yan sanda da ke hanyar Ibadan zuwa Legas, suka shiga gida-gida suna korar iyalan 'yan sandan. Sakamakon haka, washe gari 'yan sanda suka kama ɗalibai fiye da 100, sannan mahukunta suka rufe jami'ar Ibadan. Wannan lamari shi ya harzuka ɗaliban jami'o'i a faɗin ƙasa. A jami'ar Legas, ɗalibai sun gudanar da zanga-zanga, sannan suka yi garkuwa da wani ɗan sanda, suka ce ba za su sake shi ba sai an saki takwarorinsu na Ibadan. Amma rundunar 'yan sanda ta yi nasarar ƙwato shi tare da kama ɗaliban da suka tsare shi. Nan ma sai mahukunta suka rufe jami'ar. A Zaria, ɗaliban jami'ar Ahmadu Bello ABU sun gudanar da tasu zanga-zangar a ranar 3 ga Fabrairu. Bayan da suka gudanar da gangami, suka gabatar da takardun ƙorafinsu zuwa ga shugaban gwamnatin mulkin soji, Janar Yakubu Gowon, da baki ɗaya gwamnonin mulkin sojin Najeriya, sai kuma suka yi garkuwa da jami'an tsaro. Suka ce ba za su sake su ba sai an saki ɗaliban da aka kama a Ibadan da Legas. Ɗaliban da suke zaune a Samaru suka cafke soja Yayin da na Kongo suka yi ram da ɗan sanda. Haka abin ya faru a Kaduna Polytechnic da ABC ABU da ke Kano da Jami'ar Benin. Sai a ranar 13 ga Fabrairu, ƙungiyar NUNS ta hannun jami'in yaɗa labaranta Mr. Tunde Thompson ta ba da haƙuri kan garkuwa da jami'an tsaron. Su kuma shugabannin jami'o'i suka tattauna a Legas domin shawo kan matsalar. Sai a ranar 15 ga wata, 'yan sanda suka saki ɗaliban da suka kama. Ranar 20 ga watan Fabrairu kuma aka buɗe jami'o'in da aka rufe. Daga batun rikicin ɗalibai sai na hukuncin keta alfarmar ɗan jarida. A ranar 20 ga Maris 1974, mai shari'a Ambrose Alagoa na babbar kotun Fatakwal da ke jihar Rivers ya yanke hukunci kan shari'ar ɗan jaridar da aka keta wa haƙƙi a gidan gwamnatin jihar Rivers. Jaridar Nigerian Observer ce dai ta wallafa rahoton da bai yi wa gwamna daɗi ba a ranar haihuwarsa, wato 30 ga Yulin 1973. Sakamakon haka, aka kama wakilinta Minere Amikiri, aka yi masa aski, aka tuɓe shi, aka zane shi bulala 24. Bayan da gwamnatin jihar da gwamnatin tarayya suka ji ɗaukar mataki, sai haɗakar ƙungiyoyin mawallafa da ma'aikatan jarida da suka haɗa da NPAN, NGE da NUJ suka shigar da ƙara gaban kotu. A hukuncin da ya yanke, mai shari'a Alagowa ya ce hakan ya keta haƙƙi kuma ya saɓa dokokin Najeriya. Don haka ya hukunta diyyar ₦200 ga duk bulala, ₦2,600 ladan tsare shi, ₦2,600 ladan yi masa aski, wato jimilla ta kama ₦10,000 cif cif. Wannan hukunci yana daga cikin waɗanda 'yan jarida ke tunƙaho da su wurin kare 'yancinsu a tarihin Najeriya, musamman ma a zamanin mulkin soji. To yanzu kuma sai batun ƙidaya. A cikin watan Afrilu 1974, gwamnatin mulkin soji ta sanar da alƙaluman farko na ƙidayar al'ummar Najeriya da aka gudanar a shekarar 1973. Alƙaluman sun nuna cewa akwai mutane miliyan 79,758,000 a Najeriya. Jihohi shida na Arewa na da kaso 64.5 cikin ɗari, yayin da jihohi shida na kudu ke da kaso 35.5 cikin ɗari. Ko da yake Majalisar Ƙoli ta mulkin soji ta sanar da cewa sai an tantance waɗannan alƙaluma kafin a kai ga samun sahihin sakamako, alƙaluman sun jawo cece-kuce tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa. A kudu, tsohon kwamishinan kuɗi na tarayya, Chief Obafemi Awolowo ne ya jagoranci adawa da sakamakon, inda ya nemi gwamnatin tarayya ta soke ƙidayar baki ɗaya da koma amfani da sakamakon 1963, ba wai don ingancinsa ba, sai dai da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Amma kwamishinan sadarwa na tarayya, Joseph Tarka, ya buƙaci kowa ya tsahirta, ya jira masana su gama tantance alƙaluman. Idan an sanar da sakamako, wanda yake da ƙorafi sai ya yi. Idan kuna tare da mu cikin shirinmu mai zuwa, za ku ji yadda bayan juyin mulki sabuwar gwamnati ta soke sakamakon. Daga batun ƙidaya sai kuma na addinin Islama. A ranar 13 ga watan Afrilun 1974 aka ƙaddamar da Majalisar Ƙoli ta harkokin addinin Musulunci ta ƙasa a Kaduna. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, Sarkin Musulmi Sir Abubakar na uku ne ya jagoranci zaman majalisar na farko. Ya ce manufar majalisar shine kare haƙƙin addinin Musulunci tare da zama tsani tsakanin gwamnati da al'ummar musulmi. Haka kuma majalisar ce za ta riƙa hulɗa da ƙungiyoyin musulmi na ƙasa da ƙasa a madadin musulmin Najeriya. A ƙarshen taron an samar da kwamitoci guda biyu: kwamitin mulkin riƙon ƙwarya ƙarƙashin Sultan Abubakar na uku da kwamitin tsarin mulki ƙarƙashin Attorney General kuma kwamishinan shari'a na jihar Yamma, Dr. Lateef Adegbite. Sanarwar bayan taron ta ce za a kafa hedkwatar majalisar a Legas, sannan a samar da rassa a manyan biranen dukkan jihohin Najeriya. An kuma zaɓi Baradan Sokoto, sakataren Jama'atu Nasril Islam, Alhaji Ibrahim Dasuki, ya zama sakataren majalisar. Daga batun addini sai kuma na shari'a. A ranar 14 ga Yuni 1974 aka yanke wa Ligidi ɓarawon yara Hukuncin kisa ta hanyar rataya. Mai shari'a Arthur William Wheeler na babbar kotun jihar Kano ne ya yanke masa hukunci bayan samunsa da laifin kashe yara uku. Ibrahim Amadu da aka fi sani da Ligidi soja ne mai shekaru 21 da yake aiki a asibitin sojoji da ke Airport Road a Kano. A cikin shirinmu na shekarar 1973, kun ji yadda ya jagoranci 'yan sanda suka tono gawarwakin yaran da ya kashe bayan da ya musu fashin kekunan da suka ɗauko haya. Amma ya ce sun haɗa baki ne da wasu mutane uku, Musiliu Adebuloye Odutola mai gyaran rediyo da bakaniken mota a ma'aikatar gona ta jihar Kano Sa'adu Alhaji Ahmed, sai kuma mai ɗaukar hoto Ayo Dele Alonge. Daga nan ne fa 'yan sanda suka gudanar da Ligidi da sauran waɗanda ake zargi gaban kotun majistare mai daraja ta biyu ƙarƙashin jagorancin Malam Salamin Jibir. Kotun dai ta tura su gidan waƙafi kafin daga bisani a mayar da shari'ar gaban babbar kotun jihar Kano. A nan lauyan Ligidi Mr. Ali Balogun ya yi da'awar janye ikirarin da Ligidi ya yi da fari. Ya shaida a kotu cewa Ligidi ba shi da lafiya kuma an kwantar da shi a asibitin soji a lokacin da yaran suka ɓata. Sai dai mai shari'a Arthur William Wheeler bai gamsu da wannan da'awar ba. A ranar 29 ga Mayun 1974 kotu ta sallama mutane ukun da Ligidi ya ce da su ya haɗa baki ya binne yaran da ya kashe. Bayan nan ne ta yanke wa Ibrahim Ahmadu Ligidi hukuncin kisa ta hanyar rataya. Daga batun shari'a sai kuma na zargin badakala. A ranar 1 ga Agusta 1974, Kwamishinan Sadarwa na Tarayya, Chief J.S. Tarka, ya ajiye muƙaminsa sakamakon zargin rashawa da wani ɗan kasuwa, Mr. Godwin Dabo, ya yi masa. Mr. Dabo, mai gudanar da kasuwanci a Legas, jihar su ɗaya da Tarka, wato jihar Benue Plateau, ya zargi Mr. Tarka da almundahana da cin amanar ofis tare da azurta kansa wurin ba da kwangila. Wannan badakala ta mamaye shafukan jaridun Najeriya tsawon makonni. Sakamakon haka, Mr. Tarka ya rubuta takardar ajiye aiki. A ciki ya gode wa shugaban mulkin soji, Janar Yakubu Gowon, saboda damar da ya bashi shekaru 7 yana matsayin kwamishinan tarayya. Sannan ya musanta duk wani zargi da Mr. Dabo ya yi masa, tare da shan alwashin wanke kansa a gaban kotu. A nasa ɓangare, Janar Gowon ya amince da matakin da Tarka ya ɗauka, sannan ya maye gurbinsa da shugaban sashen sadarwa na rundunar sojin ƙasa, Birgediya Murtala Muhammad. Sai dai saukar Tarka daga muƙaminsa ba ta kawo ƙarshen yamaɗiɗi da batun ba. Domin kuwa a ranar 15 ga Agusta 1974 aka ƙaddamar da littattafai biyu game da badakalar. Littafi na farko mai suna Tarka, Victim of Sectional Press and Political Blackmail, wanda CDH Ali ya rubuta, yana ba Tarka kariya ne daga zargin. An shirya ƙaddamar da shi a Hamdala Hotel da ke Kaduna, amma 'yan sanda suka ƙwace suka hana taron. Sai dai a Ibadan, Niyi Oniyeroro ya ƙaddamar da wani littafin mai suna Tarka: Three Reasons Why Tarka Must Be Probed. Sai dai shi ma washe gari 'yan sanda suka kama shi. Wannan zargin cin rashawa da Godwin Dabo yi wa Tarka, masu bibiyar al'amura na ganin maƙarƙashiya ce gwamnan jihar su JD Gomwalk da fitaccen ɗan siyasa Paul Unongo suka shirya masa, don haka shi ma ya mayar da martani kamar yadda za ku ji nan gaba a cikin wannan shirin. Amma kafin sannan mu fara duba batun rasuwa. A ranar 20 ga Agusta 1974, Allah ya yi wa Shehun Borno Alhaji Umar Ibn Abubakar Garba bin Alkanemi rasuwa. Shehu ya rasu a fadarsa da ke Maiduguri bayan shekaru 6 bisa gadon sarauta. Dubunnan jama'a da suka halarci jana'izarsa sun haɗa da gwamnan jihar Arewa maso yamma Birgediya Abba Kyari da takwaransa na Kano kwamishinan 'yan sanda Alhaji Audu Bako da Sarkin Katsina Alhaji Usman Nagogo da Manjo Janar Hassan Usman Katsina da babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Alhaji Kam Salim da Birgediya Muhammad Shuwa da Alhaji Kashim Ibrahim, shugaban kamfanin ci gaban Arewacin Najeriya NNDC Alhaji Ahmed Talib da kwamishinan kuɗi na tarayya Alhaji Shehu Shagari da kwamishinan ma'adinai da makamashi na tarayya Shatima Ali Monguno. Akwai kuma sarkin Biu da Lamiɗon Adamawa da Shehun Dikwa da kwamishinonin jihar Arewa maso Gabas. An dai haifi marigayin ne a shekarar 1919 a Maiduguri. Ya yi karatun boko a Maiduguri, sannan ya zama malami a makarantar manya daga 1937 zuwa 1943. Daga nan aka naɗa shi hakimin Damagum, ya riƙe har zuwa 1957. A shekarar 1952 ya je kwas ɗin mulkin ƙananan hukumomi a Zaria, sannan 1959 ya yi difloma. Shekarar 1954 kuma ya yi kwas na wata 6 a jami'ar Oxford da ke Ingila. A 1955 aka mayar da shi hakimin Maiduguri, sai a ranar 29 ga Maris 1968 aka naɗa shi Shehun Borno. A ranar 28 ga Oktoban 1968 kuma gwamnan mulkin soji na jihar Arewa maso Gabas, Birgediya Musa Usman, ya jagoranci bikin bashi sandan mulki. A shekarar 1972 ya zama Shehun Borno na farko da ya ziyarci Sokoto, birnin Shehu Usmanu Ɗanfodiyo. Ya je aikin hajji a shekarar 1973, kuma fitarsa ta ƙarshe ita ce ranar 14 ga Agustan 1974, lokacin da suka dasa harsashin gidajen gwamnati 850 a kan hanyar Maiduguri zuwa Bama tare da gwamnan jihar. Bayan da aka share makoki, sai aka naɗa ɗansa Alhaji Mustapha bin Umar bin Kyari El Amin El Kanemi a matsayin magajinsa a ranar 25 ga Satumba 1974. Shehu Mustapha ya yi karatun boko a Maiduguri har zuwa makarantar Middle. A 1945 ya fara aikin magatakarda, a 1950 aka naɗa shi malamin dabbobi kuma wakilin Shehu a Guru. Ya samu horo kan aikin ƙananan hukumomi a Zaria a 1952, bayan ya dawo kuma aka mayar da shi aiki a Maiduguri. A 1956 aka zaɓe shi ɗan majalisar dokokin jihar Arewa. A nan ya zama falmantare sakatare na ma'aikatar ƙasa da safiyo har zuwa rushewar jamhuriya ta farko a 1966. Shekarar 1968 aka yi masa hakimin Mafa, sai a shekarar 1970 aka mayar da shi gundumar Ganzai, mukamin da yake kai kenan lokacin da aka naɗa shi Shehun Borno. Cikin ikon Allah, sai da ya shekara 35 bisa karagar mulki. Daga batun Shehun Borno sai kuma na zargin almundahana. A ranar 31 ga Agusta 1974, wani ɗan kasuwa a jihar Benue Plateau, Mr. Aper Aku, ya zargi gwamnan mulkin soji na jihar, kwamishinan 'yan sanda JD Gomwalk, da laifin handama da babakere tare da badakalar kwangila. Mr. Aper Aku ya gabatar da zarge-zargen ne a wata rantsuwa da ya yi a kotu. A cewar sa, gwamna Gomwalk yana da hannun jari a kamfanin kwangila da inshora mai suna Votaniski Nigeria Limited, kuma yana da hannun jarin da ya kai naira 20,000 a kamfanin UAC. Mr. Aku ya yi zargin cewa gwamnan ya mallaki gidajen alfarma da otal da shaguna ta hanyar badakala da wadaƙa da kuɗin al'umma. Ya kuma ce gwamnan yana amfani da sunayen yayyensa biyu, Jonathan da Clement, wurin sayan kadarori da kamfanoni, sannan yana baiwa kamfanin Votiniski kwangila ba tare da bin ƙa'ida ba. Bayan da wannan bayani ya fito ne, 'yan sanda suka kama Mr. Aku. Mako guda bayan haka ne kuma, shugaban mulkin sojin Najeriya Janar Yakubu Gowon ya wanke gwamna Gomwalk daga dukkan wani zargi. A sanarwar da ya fitar a Legas, Gowon ya ce tun bayan da aka bayyana zarge-zargen, ya buƙaci Gomwalk ya kare kansa, kuma kawo yanzu ya gamsu da cewa Gomwalk ba shi da laifi ko ɗaya. Janar Gowon ya ce gwamnatinsa tana kan bakanta na yaƙi da cin hanci da rashawa, amma ba za ta bari a yi amfani da damar wurin ɓata sunan jami'anta ba. Tun sannan ake tsare da Aper Aku. Don haka a ranar 4 ga Disamba 1974, ɗaliban makarantun gaba da sakandare da ke faɗin ƙasar nan suka shiga yajin shiga aji bisa yunƙurin tilasta gwamnati ta sake shi. A Jos, ɗaliban jami'ar Ibadan mai matsuguni a Jos sai da suka tafka arangama da 'yan sandan kwantar da tarzoma lokacin da suka fara zanga-zanga. Shi dai Mr. Aku, ana zargin JS Tarka ne ya ba shi waɗannan bayanai domin martani kan gwamna Gomwalk, wanda ake zargin shi ne ya fallasa Godwin Dabo laifukan tarka. Daga badakalar cin hanci da rashawa sai kuma ta siyasar lafiya ta duniya. A ranar 13 ga Satumba 1974, Kwamishinan Lafiya na Tarayya Alhaji Aminu Kano ya nemi Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sauya sunan da ta raɗa wa wata cuta mai kisa, Lassa fever. Shi dai Lassa gari ne da a yanzu haka yake cikin ƙaramar hukumar Askira Uba a jihar Borno. Alhaji Aminu Kano ya ce an samu ɓullar cutar a ƙasashen Saliyo da Liberia da Gini, don haka babu dalilin da za a sa mata sunan garin Lassa da ke Najeriya. Sai dai WHO ta ce, tunda ta riga ta shigar da sunan cikin kundinta, babu yadda za a yi ta cire. Don haka, kwamishinan lafiyar ya ce za su ci gaba da matsa lamba har sai an sauya sunan, don kuwa ba a Najeriya cutar ta fara ɓulla ba. Daga batun cutar Lassa sai na saba alkawari. A ranar 1 ga Oktoba 1974, shugaban mulkin sojan Najeriya Janar Yakubu Gowon ya ce ba zai iya cika alkawarin da ya ɗauka na miƙa mulki ga farar hula a shekarar 1976 ba. A jawabin da ya gabatar na cikar Najeriya shekaru 14 da samun 'yanci, Janar Gowon ya ce Majalisar Ƙoli ta mulkin soji ta gano cewa hakan na iya jefa ƙasa cikin rikici. A cewarsa, miƙa mulki a wannan lokaci daidai yake da cin amanar ƙasa. Nazarin da muka yi game da halin da ƙasa ke ciki ya nuna mana cewa ba za mu kyauta ba idan muka dage sai mun cika wancan alkawarin. Gashi ma har an fara zantuttuka na siyasar ɓangaranci, don haka ɗage takunkumin fara al'amuran siyasa da aka shirya yi a wannan wata an fasa har sai abin da hali ya yi. Janar Gowon ya kuma sanar da sabon shirin bunƙasa tattalin arzikin Najeriya na shekaru 5 wanda ya fi mayar da hankali kan aikin gona. Wannan lamari ya jawo cece-kuce, har ma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Mr. Tai Solarin, ya wallafa wata maƙala mai taken "The Beginning of the End", mai nuna ƙarshen gwamnati ya zo, don haka gwamnati ta kama shi ta tsare shi, sai a ranar 13 ga Nuwamba aka sako shi daga kurkukun Agodi da ke Ibadan ba tare da an tuhume shi da aikata wani laifi ba. Daga batun saba alkawarin miƙa mulki sai kuma na sarautar gargajiya. A ranar 22 ga Nuwamba 1974, Sarkin Katsina Alhaji Usman na Goggo ya naɗa ɗansa Manjo Janar Hassan Usman Katsina mataimakin babban hafsa a fadar shugaban ƙasa kuma kwamishinan tarayya na ma'aikatar ɗaukar ma'aikata a matsayin Ciroman Katsina. Baki ɗaya gwamnonin mulkin sojan Najeriya sun hallara a Katsina domin shaida wannan naɗin. A taron ne kuma aka naɗa Alhaji Yusuf Sada, jakadan Najeriya a Kamaru, a matsayin ɗan darman Katsina. Daga batun sarauta sai kuma na farashin kayan masarufi. A ranar 10 ga Disamba 1974, hukumar ƙayyade farashi ta ƙasa ta sanar da ƙarin farashin sukari. A sabon farashin, kwarin sukarin St. Louis da sukari mai iyali sun tashi daga kwabo 32 zuwa kwabo 50, yayin da sukarin Niger Cubes da Libandi suka tashi daga kwabo 30 zuwa kwabo 48. Hukumar ta ce ta amince da wannan ƙarin ne don babu yadda za ta yi, kasancewa farashin sukari ya yi tashin gwauron zabi a kasuwar duniya. Daga batun tashin farashi sai kuma na ƙarin albashi. A ranar 27 ga Disamba 1974, Majalisar Ƙoli ta Mulkin Sojin Najeriya ta amince mafi ƙarancin albashi a shekara ya zama Naira 720, daidai da Naira 60 a duk wata. Wannan ya biyo bayan rahoton kwamitin nazarin aikin gwamnati ƙarƙashin Chief Jerome Udoji. Su kuma leburori da ake biya bisa tsarin yini an mayar da kuɗinsu Naira 2 kullum ga mazauna shiyya ta ɗaya, wato jihar Legas. 'Yan shiyya ta biyu kuwa Naira 1 da kwabo 75, yayin da 'yan shiyya ta uku suka koma Naira 1 da kwabo 40. Gwamnati ta amince sabon tsarin albashin ya fara aiki daga watan Afrilu na shekarar 1974. Ma'ana, za a biya ma'aikata ariyas na watanni 9 a dunƙule cikin watan Janairun 1975.
Haka kuma, gwamnatin ta amince da shawarar kwamitin cewa duk ƙarin da aka yi wa ma'aikatan tarayya da jihohi ya haɗa da na ƙananan hukumomi. Sai dai gwamnatin mulkin sojin bata amince da shawarar kwamitin Udoji na ƙara shekarun ritaya daga 55 zuwa 60 ba. Da haka, shekarar 1974 ta zo ƙarshe a Najeriya. Idan muka shiga 1975 za ku ji yadda soji suka kifar da gwamnatin Janar Yakubu Gowon. Yanzu kuma ga sashenmu na madogara wanda yake jero sunayen littattafan da muka duba wurin haɗa muku wannan shirin. To yaya? Waɗanne abubuwa ne suka fi burge ku game da Najeriya a shekarar 1974? Waɗanne ne kuke son mu yi muku cikakken bidiyo a kai? Waɗanne muhimman abubuwa ne kuma suka faru a shekarar da kuka so ku ji amma ba mu kawo muku su ba? Ku rubuta mana a comment section. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya kammala, ni da na gabatar, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook da TikTok a shiri na gaba domin jin muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a shekarar 1975.